Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 17.
Gwaggo ta ɗan kalli gajimari. Eh, da yake yau an tashi da hadari, kuma ya yi baƙi sosai, ina ganin ruwa ake a wani gurin. Ta taɓe baki kawai ta ci gaba da alwalata. Bayan ta ƙare ta shiga ɗaki ta saka hijabi ta shimfiɗa ɗan kwali ta soma sallah. Tana ƙarewa ta fito ɗakin, da sauri ta shiga ɗakin Halilu. Fitowa ta yi kici-kicin da fuska kamar ta fasa kuka ta nufo gogo. Dan kamun ta ƙaraso gogo ta tare ta faɗin, to, kar ki fara, kar ki fara min kukan nan naki, ni ban iyawa. Me yasa biki tashe ni ba da zai tafi, kuma kika bar shi ya tafi? Da rawar murya ta yi magana alama tana son yin kuka. Shi ne ya ce kana tashe ki, in ƙyale ki don baya son kukan nan naki. Ai ko kamar jira take, gogo na kaiwa aya ta fara sana'ar tata. Ni wallahi gogo sai na miki kukan tun da kika ki tashi na. Abin da ta riƙa faɗi kenan tana murza kafafunta a ƙasa kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Birni. Ko da mami ta sako ƙasa ta nufo dining room, ta tarar da Suraj zaune yana haɗa kansa tea. Kai kaɗai ne a dining? Ya juyo ya kalle ta. Eh, sun wuce makaranta tun ɗazu, wai suna da lecture ƙarfe 8. Good morning, mommy. Morning too. Yau ka yi saurin tashi. Tunda asuba fa na ganka a falon nan. Na ma ɗauka ko aikin ne naku ya taso. Ta faɗi yayin da take ƙoƙarin zama. Ya yi dariya. Haba mommy, aiki tunda asuba? Eh mana, in an kawo patient a irin wannan lokacin kuma aka ce dutinka ne, ai dole ka je, ba daga ƙafa. Dole a tashi da wuri. Ya shafa kanshi yana faɗin, tab, ai kan ba a min haka. Ko patient ne wasu likitocin sa ji da shi, dan ni sai 11 nake shiga ofis. Kai dai Allah ya kau da ɓacin rana, ai in ta kama dole ka yi. To yanzu wai me ya tashe ka ne tun safe? Wani mummunan mafarki ne. Momi ta tsaye da zuba madarar da take. Mummunan mafarki kuma, har ka sa gabana ya faɗi. Ya yi dariya. Kai momi, kin cika tsoro. Ba fa akan ki ne ba, ba akan Abba ba, ba akan kowa na gidan nan ba. To akan wa? Faɗa min gaskiya, Suraj. Momi, ai an ce idan aka yi mafarkin da ba na ƙwarai ba ba a faɗa. To me ya rage? Ka riga ka faɗa. Sai da ya ɗan cije baki sannan ce, mafarki ne wai Maryam ta auri wani mutum. Momi ta yi ajiyar zuciya tana lamshe ido. Bayan ta buɗe ta ɗan ja tsaki. Suraj, ka iya tada hankalin bawa. Ni wallahi na ɗauka ma wani abun ne. Wani abun ne mana momi. Kai Allah dai ya tsare. Kallon mamaki momi ta yi masa. Ya tsare me? Abin da Allah ya kaddaro ai babu mahani. In Allah ya rubuta sai ta auri wani ai sai ta aura. Tea ɗin da ke gabansa ya kurɓa. Eh haka ne, amma dai kada Allah ya kaddaro ta auri wani bayan. Sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa. Momi ta girgiza kai. Allah ya muku sauƙin wannan rayuwa. Kun ɗauki ƙiyayya kun ɗora ya riman nan. Na san dan shi ne kake wannan abin. Hannayensa ya ɗaga sama. A'a momi, kar fa ki laƙama min laifi. Ke dai kika ambato sweet son ɗinki, a baki na biki ji na faɗa ba. Momi ta soma shan tea ɗinta tana faɗin, ai ko baka faɗa ba na san hakan kake nufi. Ya yi murmushi ya tashi tare da kofin tea ɗinsa ya ɗauki jarida da ke gabansa ya fice. Kishingiɗe yake a tsakar falon shi sanye da wando fensil da riga yalo. Idon shi a limshe yana tsotsar minti yana mai da numfashi a hankali. Yes, enter. Shi ne abin da ya furta bayan mai bugun ƙofa ya daɗe a tsaye. Wani wasgegen mutum ya ga ya kunno kai cikin ɗakin da gamammiyar fuskarsa kamar an masa mutuwa. Nesa da shi ya tsaya ce, Oga, na zo maka da albishir mai daɗi. Sai da ya kusa minti 3 da yin magana sannan ya amsa masa har lokacin idanunsa a limshe suke. Wani irin albishir ka zo da shi? Cike da isa ya masa tambaya. Shi ko jiki na rawa ya bashi amsa. Halilu ya mutu. Halilu ya mutu. Halilu ya mutu. Halilu ya mutu. Haka magana ta riƙa yi wa Yarima yawo a ƙwaƙwalwa. Sai a lokacin ya buɗe ido ya kalli mutumin. Na ce maka duk yadda za ka yi na ganin ka raba tsakaninsu, amma ban yi da kai ka kashe shi ba. Da sauri ya bashi amsa. Oga, ba kashe shi ne ba, accident ya samu a hanyarsa ta zuwa Neja. Ya tafi neman aiki ne. Wani tsire baki Yarima ya aka yi kasan ya samu accident? Oga, idonmu yana kansa fa tun da ka ba mu aikin nan. Ko ina yarana nake saka suna kula da shi. A motar da suka yi accident ɗin ma har da yaronmu. Wani irin kyakkyawan murmushi ya bayyana a fuskar Yarima wanda na tabbatar har cikin zuciyarsa yake. Ya tashi tsaye ya ƙarasa kusa da mutumin, ya dafa shi fuskarsa ɗauke da annashuwa.
Ka zo min da albishir mafi daɗi, kuma goronka mai tsoka ne. Je ka waje ka jira ni, amma ka tabbatar mutuwa ya ba dogon suma ba. Da gudu Kasim ya shigo ɓangaren Momi, kai tsaye ya nufi sama. A zaune ya tarar da ita hawa yana mata zuba. Jiki a sanye ya zauna. Momi, yanzu Abba ya kira ni, sai na ji an yi rasuwa a ƙauye. Ta gyaɗa masa kai. Eh, Halilu ne Allah ya masa cikawa. Nan shi ma Kasim ya kawar da fuska gefe yana faɗin, Abba ya ce in zo in ɗauke ki mu je kamin ya iso. In ya so su ma sa taho da Siraj da Usman. Sai ta gyaɗa masa kai, ya tashi ya fice. Bangaren sa ya nufa, a gaggauce ya shirya ya fito shi da Mansura. Bayan ta shiga mota ya shiga ya kira Momi suka kama hanya. Tunda Kasim ya doso unguwar suka soma hangen mutane. Ba ƙaramin mamaki Kasim ya cika da shi ba ganin motocin Yarima. Yana yin fakin ya kalli Momi. Momi, ke kika faɗa masa an yi rasuwa? Momi bata bashi amsa ba, ta buɗe mota ta fita, Mansura ta rufa mata baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Gogo ke ta furta tana dafa da kai, hawaye na mata zuba. Mutane sai haƙuri suke bata. Mera na ganin Momi ta nufe ta da gudu tana kuka. Rungume ta Momi tai suka faɗa a zaune. Kowannensu ya hau kuka. Ganin kukan da suke sa Mansura ita ma ta soma kuka. Mutanen da ke shigowa su ma suka fara. Aka rasa mai ba wani haƙuri. Haka gida ya kace me kowa sai yaban halinsa yake. Wajajen la'asar aka ɗauki gawarsa zuwa makabarta bayan an yi masa sallah. Bayan an da mutane suka soma ya gogo gaisuwa, ita dai ba ta iya cewa uffan ban da zubar da hawaye da take. A lokacin sa Abba suka iso, shi da Suraj da Usman har da Nura. Ba ƙaramin tashi hankalin Abba yayi ba ganin yadda gogo ta koma. Nan da nan shi ma ya soma hawaye, sai haƙuri yake ba gogo, dan ya san tafi kowa jin mutuwar. In ba wanda ya sani ba, babu wanda zai ce ba ni ce na haifi Halilu ba. Bai taɓa ƙin mun biyayya ba. Mutum ne da kowa ya yaba da halinsa. Duk abin da zai ɓata min rai yana gudunsa. Yana da burika da yawa a ran shi. Yana son ya kyautata min, ya yi rayuwar jin daɗi. Ashe Allah bai nufa ba. Ashe rayuwar ‘'yan ƙanƙanuwa ce ba mai tsawo ba. Cikin kuka gogo take ta wannan magana, ana ta bata haƙuri. Gogo bata taɓa haihuwa ba. Hakan yasa lokacin da yayanta ya rasu ta ɗauko Halilu ta riƙe tun yana ƙarami. A hannunta ya tashi. Mai rama tun da aka haife ta aka kawo ta, ita ce ta rene ta, kasancewar ta tashi babu uba, kuma mahaifiyarta gurin haihuwa ta rasu. Sai a lokacin Yarima ya shigo cikin gida da sunan gaisuwa, har ƙasan tabarma ya zauna yana gaida gogo. Sannan mu inna, Allah ya ji ƙanshi ya mishi rahama ya sa ya huta. Do suka amsa da amin. Abba ya kalle shi cike da jin daɗin abin da ya. Allah ya maka albarka Yarima. Allah ya biya ka. Ba komai Abba, ayi wa kai ne. Hajiya ma tana nan zuwa gobe. Ta ce ne muku gaisuwa kamin ta iso. Muna amsawa, Allah ya kawo ta lafiya. Nan ya juyo ya kalli Kasim da fuska da shi kaɗai ya iya fasara abin da ke ran shi. Sannan mu Kasim, Allah ya baku haƙuri. Amin. Kasim ya amsa ciki ciki ya ɗauke kansa yana kallon ƙofa. Nan ya juya kan Siraj, ya mishi tashi gaisuwa. Haka Siraj ya amsa gaisuwa tasa yana jin kamar ya shaƙo wuyansa. Hannu ya sa a aljihu ya ciro kuɗin da za su kai 500,000 ya aje a gaban gogo yana faɗin ni zan wuce, kuma za a shigo da abinci yanzu, Allah ya baku haƙuri. Amin Yarima. Allah ya maka albarka ya taimake ka akan dukkanin ƙudurinka na alheri. Momi ce ta yi masa addu'a irin ta cike da ƙwalla. Sai da ya haɗiye yawo sannan ya kalli Kasim. Ina Maryam, ina son ne mata gaisuwa. Haka Kasim ya ji magana kamar isgilanci. Ofan bai iya ce masa ba, Siraj ne kawai ya iya cewa ai ba sai kayi mata ba, tun da kayi mana ya wadatar. A'a, bari dai a kira masa ita, yana da kyau ita ma ya mata. Momi ta tashi da sauri tana faɗin hakan, ta nufi ɗakin da Mera take. Da kyar Momi ta samu ta lallaɓa ta ta fito. Da sauri Yarima ya ƙarasa kusa da ita yana kallon fuskarta. Ya soma mata gaisuwa. Sannu Maryam, Allah ya ji ƙanshi kin ji? Allah ya baki wani ya baki haƙuri. Kai kawai take iya ɗaga mishi tana kuka. Ya ɗan daɗe a tsaye sannan ya musu sallama ya fice. Bayan wasu awanni, Kasim ya tashi ya shiga ɗakin da Mera take. A zaune ya tare da ita rakufa a gefe ɗaya tana tashe sheƙar kuka. Ya samu guri nesa da ita ya zauna yana kafe ta da ido. Sai a lokacin ya kula da ramar da ta yi, wani irin tausayin ta ya mamaye shi. She's too young for that. Yarinya nan tun tana karama ta tashi babu iyaye. Ta yi rayuwar ƙauye, yanzu kuma mijin da aka aura mata ya rasu. Kai, gaskiya kina cikin halin rayuwa Maryam. A zuciyarsa yake wannan tunani yana ɗan motsa baki. Can ya tashi ya ƙarasa kusa da ita. Maryam, ya kira sunanta a hankali.
Ta ɗago ta kalle shi da jajayen idanunta. Kin ci abinci? Ya tambaya. Ta girgiza masa kai alamar a'a. To me yasa? Da kyar ta iya buɗe baki ta ce ba na iya ci ne. Ai daurewa ake, Maryam. Ke biki san komai na duniya ɗan haƙuri ba ne? Me kike so yanzu ki ci?
Ni ba na son komai, ba zan iya ci ba.
A'a, za ki ci wani abu. Tun ɗazu biki ci komai ba, kuma yanzu a ce kin kwanta haka? Faɗa mun, me kike so? Sai ta fashe masa da kukan shagwaba.
Ni dai ba na son komai, kawai ka ƙyale ni.
Ba zan ƙyale ki ba sai kin faɗa min abin da kike so, ko kuma duk abin da na kawo miki zaki ci. Kasim, me haka? Ta ce ba ta so, ka ƙyale ta mana. Kama daga sama ya ji maganar Mansura da ke bakin ƙofa a tsaye. Ya juya ya kalle ta tare da jan tsaki. Wai Mansura, me yake damun ki ne? Ko ina sai kin nuna bakin halinki ne? Babu wani bakin hali sai gaskiya. Yarinyar da na ga ta kaba take, da haka dole ne ka ɗaga mata ƙafa. Ya ɗaga mata hannu. Mansura, yau fa aka yi mutuwan nan, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Da haka kada ƙwaƙwalwarki ta miki wani mummunan zato a kaina. Ki san irin abin da kike yi, ke ba yarinya ba ce. Ta yi shiru tana tsira mai ido, don ta san halinsa sarai, zai iya mata tatas in halin nasa ya motsa. Kallon Mere yayi. Ke, me kike son ci? Ganin faɗan da yawa Mansura kuma fuskarsa a haɗe, ya sa ta ɗan ji tsoro. Ta share hawayenta murya ƙasa-ƙasa ta ce shayi nake so. Sai ya gyaɗa mata kai. Ok, bara in je in nemo miki yanzu, kin ji? Kanta sake gyaɗa mishi tana kallon Mansura da ta yi wani mugun haɗe fuska. Ko da Kasim ya dawo, ya tarar da Mira a waje, ta ɗora kanta akan cinyar Momi da alama wata magana suke. Ya ƙarasa tare da sallama. Amin wa alaikum salam. Bayan Momi ta amsa mishi ya nemi guri kusa da ita ya zauna. Maryam, ta shiga shi ci. Magana yake yana ƙoƙarin kwance leda da ke hannunsa. Menene? Momi ta tambaya. Ti da biredi ne da ta ce tana so, shine na siyo mata, na haɗo mata da indomi. Tun safe bata ci komai ba. Momi ta tsira mishi ido ba tare da ya san tana kallon shi ba. Tashi mana Maryam ki ci. Kin ji? Ya sake maimaitawa, ganin yadda tun ɗazu ko motsi ba ta yi ba, sai kallon ti ɗin take. Tashi tai tana turo baki. To ai baka ɗauko kofi ba tunda ba a leda zan sha ba. Oh, sorry, na manta. Da sauri ya tashi ya je ya ɗauko kofin da kwano ya dawo. Sai da ya zuba ti ɗin da indomin, sannan ya tura mata gabanta. Gashi nan duka zaki cinye, kar ki rage. Waje ta yi da ido.
Ni ina zan iya cinye wannan duka?
Naji, amma dai kaɗan zaki rage. Sai ta gyaɗa mishi kai tana taunar biredin. Kasim, Momi ta kira shi a hankali, ya juyo ya kalle ta. Na'am, Momi. Matarka tana son zuwa gida, kuma kai ma na san ba za ka rasa aikin da za ka yi ba, tunda gobe ma rana aiki ce. Don haka ka je ka yi musu sallama ku kama hanya. Ajiya zuciya sauke. Momi, Mansura fa gaisuwa ta zo, kuma yau aka yi rasuwan nan. Ya za a ce mu koma yanzu da daddare? To ita ta nuna tana son komawa, don ta mun magana da kanta. Kuma abban kuma tun ɗazu ya ce ya kamata ka koma. Tun da mu, sai ka je ka yi aikinka. Kaga shi Suraj kana fita ma ya kama hanyar gida. Ya yi shiru kamar mai tunani, can kuma ya kalle ta. Shikenan Momi, zan koma ɗin, amma sai gobe da safe dan bana son tafiyar dare. A'a, haka dai zaka jure ku tafi yanzu, ya fi muku da safen nan, tunda daren ba wani yayi sosai ba. Nan ma ya sake yin shiru, sannan ya tashi ya nufi ɗakin Gwaggo.
Ya Kasim, zaka je da ni?
Dadda zai shiga ɗakin Mera ta jefo masa wannan tambayar. Ya juyo ya kalle ta. Ina? Ba ga Momi nan ba? A gurin wa zaki je can?
Gurin ka mana.
No, ki bari idan Momi ta tashi tafiya sai ta je da ki. Ta makale ka faɗa.
A'a, ni dai ka je da ni yanzu. Ita Momi idan za ta tafi cewa za ta yi ba za ta tafi da ni ba. Tafiyar ta za ta yi, ni dai ka je da ni dan Allah.
Dafa ka faɗa ta Momi tai. Maryam, yanzu fa ba da bace. Ba a fita. Kin shiga ta kaba kenan daga yau. Kallon Momi tai.
Menene ta kaba?
Idan mijin mace ya rasu, to daga lokacin ta shiga ta kaba kenan, ba za ta sake fita ba, ba za ta sake shafa kwalli ba, ko kwalliya, ko ta saka turare. Kuma kullum za ki riƙa rufe jikinki, ba a kitso, sai dai tsoro huɗu. Wasu ma suka ce tsoro biyu ake yi, har sai kin yi wata 4 da kwana 10. Tunda Momi ta fara kwararo mata wannan bayani ta tsaya tana saurare, sai da ta kai aya sannan ta fashe da kuka.
Na shiga uku na bani, ni dai ba zan iya ba wallahi, kuma fa ba ni ce maman shi ba, haka kawai sai ne duka waɗannan abun.
Kila ma dan kar ki je da ni shi yasa kika cewa haka, dan kin ga ana son zuwa da ni garinku. Momi ta ja tsaki. Wai me yasa ke baki da hankali ne, Maryam? Daga ana faɗa miki abin da ya wajabta a kanki, sai ki bare mutane baki? Ke kullum ba kya girma? Ta tashi tsaye har lokacin tana kuka ta nufi ɗaki. Kai kawai Momi ta girgiza, Kasim kuma ya juya ya shiga ɗakin Gogo. Ya yi salama da Gogo da wasu kawunansa da kuma Abba, sannan ya fito tare da Mansura. Suna zuwa tsakar gida ya kalle ta. Ki je gurin mota, gani nan zuwa. Kai ina zaka? Ki je dai, na ce miki ina zuwa. Fuskarsa baya bawa fallasa ya bata amsa. Kamar ta musa masa, sai kuma wata zuciya ta hana ta, haka ta kaɗa kai ta fice. Shi kuma ya shiga ɗakin da Mera take. Ya yi kusan awa ɗaya a ɗakin sannan ya fito ya nufi gurin mota. Ya buɗe ya shiga, bai ce da ita uffan ba, ita ma bata ce da shi ba, ko gefensa ma bata kalla ba har yau mota ki suka kama hanya. Sai da dare ya raba sannan suka isa gida. Yana yin fakin ya kalli Mansura. Wai me yake damun ki ne? Tunda muka kamo hanya kike min kuka. Kawar da fuskarta ta ƙare tana matsar ƙwalla. Ba komai. Ba komai kamar ya? Kukan daɗi ne kike kenan? Kasim, me yasa kake kula Maryam? Ya ɗora hannunsa akan stiyarin mota ya sauke ajiyar zuciya. Dama ya san za a rina. Dan duk abin da take ba zai wuce akan Mera ba. Ina kula Maryam ne saboda tana buƙatar kulawa, Mansura. Maryam yarinya ce ƙarama, dole ne sai an kula da ita. Ba ta da uwa, ba ta da uba. Sannan yanzu mijin da aka aura mata ya rasu. Wallahi tausayi take bani sosai. Shi yasa kika ga ina kula ta. Bayan haka babu wani abu. Ta jiyo ta kalle shi. Da gaske, Kasim? Fuska zolaya yayi bayan ya sakar mata murmushi. Au Kasim yana miki ƙarya ne dama? Ta girgiza kai. A'a, baya min ƙarya, kuma bai taɓa mun ba. Sai dai ina tsoron wannan karan kar zuciyarsa ta sa shi yayi. Ya yi murmushi ya janyo hannunta ya ɗora daidai saitin ƙirjinsa yana kallon fuskarta. Kin ji gun da zuciyar Kasim take ko? Ta ɗaga mishi kai. To a ƙarƙashinta ne son Mansura yake. Da kaɗan ya fara, har ya gine ya katangar ƙarfe da ƙofar dalma. Shin ta ya kike ganin wata za ta iya shiga inuwar da ke kaɗai kike da ita a zuciyar Kasim, har ta iya haɗa kai da baki a yaudare ki? Sai ta ɗaga kai ta kalli ƙwayar idonsa. Zuciyata bata taɓa raya min cewa za ka yaudare ni ba. Sai dai ina gudun kar ginin katangar ƙarfen da na yi wata ta rusa shi. Babu macen da za ta rusa ginin Gimbiya Mansura a fadar Kasim. Ta lamshe idanta tana faɗin Allah ya sa. Ya riƙo fuskarta yana murmushi. Don't doubt, ke kaɗai kike da wannan masaukin a zuciyar angonki. Kar ki bari tsoro ya shiga ya fasa wannan kwalbar amincin da ke tsakaninmu. Okay? Ya ƙarasa magana tare da manna mata kiss a goshi. Sannan ya buɗe motar ya fita, ya zaga gefen ta ya fito da ita suka nufi cikin gidan. Kwana 2 Kasim ya jera kullum sai ya je gaisuwa. Ranar da aka yi addu'a uku ma sai da ya je shi da Usman da Nura. Suraj ne kawai bai samu damar zuwa ba, saboda yanayin aikin shi. Ranar Gwaggo ta ci kuka har sai da ta gode wa Allah. Momi ma sai da ta yi kuka. Abba ne kawai ya iya jurewa ya ba zuciyar shi haƙuri. Ya ba ta kuɗi masu yawa bayan abincin da ya sa Kasim ya zo da shi. Mai rama ta sha nata kukan don abin biyu ya zame mata. Ga na son tabi Momi, ga na abin da ya faru. Sai dai idanunta suka kumbura suka yi ja, fuskarta kuma ta yi wani irin fari alamar feƙewa. Sosai ta tsaya a zuciyar Kasim, don hawaye ne kawai bai zubar mata ba, amma tausayinta ya mamaye mishi ƙoƙon zuciya. Shi ya yi ta lallaɓa ta yana ba ta haƙuri har aka samu ta tsagaita kukan, sannan suka yi musu sallama suka kama hanya. A mota babu abin da Momi take sai yaban halin Halilu ita da Abba. Sun nema masa gafara. Gaskiya kamar ta yi rashin miji, don samun irin Halila a ƙauyen nan yana da wahala. Usman ne ya magana yana zaune a gidan baya kusa da Momi. Sosai ma, mutum mai son ya yi rayuwar jin daɗi? Shi yasa ma kaga ya dage sai fa ya yi karatu, ya samu aiki, yadda zai samu damar riƙe ta su yi rayuwar jin daɗi, ashe Allah bai nufa ba. Abba ya ce Allah dai ya ji ƙanshi, ya yi niyyar yin abubuwa da dama, rai ya yi halinsa. To haka rayuwa dama take, kana naka Allah na nashi. Da sun yi zaman aure kan da ta more don yana santa, cewar Momi. Duk hirar da suke Kasim yana sauraron su, amma bai ce ufan ba har suka isa gida.
Oh, Allah sarki Halilu. Ita kuma mai raƙadara da Allah ya sauka mata kenan, ta kaba da ƙuruciya. To Allah ya ji kan Halilu. Lallai da akwai sauran rina a kaba. Ga Yarima, ga Suraj, ga Kasim, duk da dai Kasim ɗin baya cewa komai, amma dai duk inda aka je aka dawo, Kasim ɗin ne dai,
Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.